Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
A kun kai korafi gaban uwar jam'iyya ta ƙasa da ta jiha, inda kuka zargi wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Zamfara, jigogi ma, da zargin yi ma jam'iyyar APC jaka baya, wato a zargi na antifati. Kuma kun ɗauki matakin cewa ko uwar jam'iyya ta yi abin da ya kamata ko kuma ku kai ta kotu. To dai cikin iya Allah, uwar jam'iyya ta saurari kokenku kuma ta ayyana kafa kwamiti na mutum 11 ƙarƙashin Yusuf Idris Gusau domin binciken wannan zargi wanda ku da wasu magoya bayan ku kuka yi sanadiyar abin da faru ga zaɓe na shekara ta 2023. Ya kuka ji da uwar jam'iyya ta karɓi koken ku ta kafa kwamiti?
APC National Defense Coalition muna ma'uwar jam'iyyar APC ta jiha godiya da kuma fatan alheri akan abin da ta yi na kawo kwamiti domin binciken waɗannan mutane waɗanda is open, an san su, kuma duk aka ɗauko bayanan yadda abin nan yake za a gamsu.
Amma ana Ina zuwa, sai na jiwa ma wannan
Ina zuwa. tambaya. Kamar wannan tambayar sai na dire inda nake so in dire.
To sauka.
Ka fahimce ni ko? So amma ni su kwamitin nan da aka naɗa.
A'a, to Muna da tambaya ga wannan.
Ina zuwa.
Ai akwai abin da muka so.
To, ina zuwa to.
Yanzu ni abin da nake so in tambaye ka akai ne. Korafi na zargin antifati magana ce mai nauyi.
Na.
Domin abu ne wanda zai iya taba credibility da integrity na siyasa wasu.
Na.
Anya kana ganin kuna da hujja kwakwara da za ku iya kare wanga zargi na dubin wasu ku zarge su na antifati?
Kwarai da gaske, ba zargi ba ne.
Zargi ne tunda ba a tabbatar ba, ai shi yasa an kasa kwamiti.
Tsaya ka ji. Mu gare mu ba zargi ba
Ai bayanai ne kun ka samu, ba a tabbatar da su ba.
Tambaya ta kai. Sai ka bai in baka amsa.
I, ƙwarai ko. To.
Baka tambaya ta kuma ka bakan ka ansa kan magana.
Ba an sani ba kai To.
To bari in baka ansa based on tambayar da kai mai. Watan da muka rubuta, ba mu rubuta petition muka kai a mataki na jiha, muka kai a mataki na tarayya a kungiyance ba, sai da muka samu shaidudduka masu ƙarfi wa'anda mu a kungiyance APC National Defense Coalition muna da hujjoji da za mu iya gabatar maka ga duk mutanen da suka yi antifati na jihar Zamfara.
Yanzu in kwamitin ne ya gayyace ku, za ku gurfana gaba ne?
Idan kwamiti na gayyace mu, za mu gurfana gaban shi, sannan kuma za mu bayyana mai su, kuma a kira su a gaban su, za mu ba da shaidudduka da abubuwan da lalle tabbas in aka bi su za a fahimci cewa antifati suka yi ga zaɓen gwamna aka kada gwamna. Ba za mu zo haka kawai mu zo mu ce wai muna cin zarafin wani ko wani ko wani ko ba abin da wani ya muna. APC guda ce, amma mi bai yiwuwa mu ƙasa muke, su manya ne. Duk abin da ake iya zama a wannan jam'iyyar sun riga sun zama. Mu yanzu muke tashi as muna young, muna ƙanana. Shin APC ga ita ce the same thing 2019 aka zo aka yi mata malwa ta ruguje, yanzu kuma aka sake tagowa 2023. Shin idan mu matasa APC ga son ta muke yi, kuma cikin ta muke, kuma muna buƙatar ta, sannan APC ga ita muke kallo ita ce uwa gare mu a siyasance. Shin dakta, dan Allah dan Annabi, idan ba mu ɗauki mataki a matsayinmu na matasa da matsayinmu masu son jam'iyyar APC da talakawa, yanzu talakan da amada talakan da ina cikin ƙauye wanda ka son APC kamar ya mutu, yanzu ya za ka yi mai idan ba abin ɗauki mataki ko gundarin wannan al'amari da ya zo ya faru ba?
To amma
Ai ba gare mu ɗaya ba ne a jihar Zamfara. Ina zuwa, ba gare Na'am.
an sha haska muku a jam'iyyance tunda aka ɗauko sabgan nan ta wake da shinkafa, an sha haska muku cewa ya kamata akwai putin gidanku in oda akwai matsala, amma ku da adda haƙƙi sai kuka ɗauki abun kuka mai riƙon sa kai na kashi, sai gashi abun wanke hula ya kai ku da.
Alhaji, ba wake da shinkafa ba ne.
A na ce tun sadda an ka ɗauko sabgan nan ta wake Ba magana matsala ba.
Matsala gare ka, shin ka riga ka bani ai to sai ka bari in baka amsa ta.
To bismillah.
Tambaya kai man. Wannan ba matsalar wake da shinkafa ba ce.
To matsalar me ce?
Masha Allah, matsala ce ta cikin gida. Kuma ina faɗa maka, ina sake gaya maka, ina ba ina zuwa zaɓen shugaban ƙasa. Duk wanda an Najeriya ya sai da muka yi zaɓen shugaban ƙasa. Duk wanda a Northwest ya sai da muka yi zaɓen shugaban ƙasa. Zamfara ita ce jam'iyyar, ita ce jihar da ta ba da total support da ƙuri'u vote na zaɓen shugaban ƙasa ga duk Northwest. Ita ce ta ba da contribution. Ok, to mu auna ga mizanin mu. Ta ya an kai ita PDP yanzu ga zaɓen gwamna ta zo ta ci? Ina da dalilai na.
To me dalilan?
Yauwa, mai daraja gwamna, akwai abu uku inda sun kaci shi. Yaƙi da munafukai a siyasance cikin gida.
Siyasance.
Akwai munafukan da ga jiki ne suke, ga riga te suke, amma ba su taɓa nuna mai munafuci ba ne, suna da wata manufa da shi, sai ga zaɓe suka munafuce shi. Muna da waɗanda shirin dukkan. Sannan na biyu, mai daraja gwamna, in zaka tuna lokacin da ya gaji jihar Zamfara, kullum ina wannan magana.
Ya iske insecurity da matsaloli a jihar Zamfara. Ƙoƙarin da ya yi, su wane ne su ya an ka yi wannan insecurity ya ka ƙoƙarin ko'ina ya bazu da ƙauye da birni, amma a ce akwai turawa cikin dajin jihar Zamfara, angle da angle, ba a taɓa ɗaukar mutum ko ɗaya ba, kuma ba a taɓa kidnapping ɗin mutum ko ɗaya ba, ba a taɓa kashe mutum ko ɗaya ba, kuma still suna cikin dajin nan suna ƙoƙarin suna ta yin aikin da suke yi. Saboda mi? Saboda interest ne na manya akan hudar da aka gare mu da ma'adanan da aka gare mu da arzikin da aka gare mu jihar Zamfara. Sai tunanin to tun da wannan abu yana shahuwar talaka, su bai shaho su gaba ɗaya, ya roye harkar mining, kuma duk baturen da a cikin daji a haikar da shi, dan bai yiwa a ce talaka bai jin daɗi jihar Zamfara, amma wasu suna benefiting da dukiyar jihar Zamfara, kuma mutanen da sun ka aza suna musu aiki ba a taɓa ɗaukar mutum ko ɗaya ba ko da suna wani abu. Ya kore su. Wannan abun ya ja mai matsala ga manyan Najeriya.
To na uku.
Kuma suka rukan mai. Na biyu.
Na biyu ka Shi an na biyu.
A'a. A'a, wanka shine na ɗai, ka fanni indiri.
To.
Na biyu, lokacin kowa ya sani sadda ana zaɓen primary election, duk gwamnonin da arewa, gwamna guda zan cire ma, shine mutunan da zindir wuƙa tsirara ya Ganduje, shine ya yi wannan ne ya Tinubu, shine Ganduje. Banda shi babu na biyu wanda ya kai kamar Matawalle. Lokacin ka sani faɗa ne na cikin gida, presidency ba ta tare da Ahmed Bola Tinubu, amma mai daraja gwamna ya yi ƙoƙarin sai da ya organizing da duka gwamnonin nan, ya tsaya waje ɗaya, sai da ya tabbatar da nasarar Bola Tinubu, ya ci primary election. Kaga na biyu kenan ko presidency ta haƙe shi da wannan. Kaga yana da allegation biyu, ga wancan na manyan ƙasa, kuma ga wanga again kuma ƙasa ce gawa.
To na uku.
An ka zo na uku, an ka dawo matsalar ya za a yi a kada Ahmed Bola Tinubu kada ya ci zaɓen shugaban ƙasa. Sai aka ɗauko ya za a yi, sai aka haɗa baki aka ce a canza kuɗi.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.